Wallahi babu abin da ɗan adam zai so ya samu daraja wurin Ubangiji irin ya riƙe soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da soyayyar manzon Allah, Allah zai shafe maka laifukanka. Da soyayyar manzon Allah, Allah zai baka kyautar aljanna. Ba wani aiki da za ka yi mishi da ya kai darajar ka sai aljanna in ba ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu riƙe soyayyar manzon Allah, mu riƙe salatin manzon Allah, za mu samu daraja a gurin Ubangiji. Allah zai so mu, zai yi jinƙan mu, zai ba mu komai a rayuwar mu. San manzon Allah shine ƙarshe. San manzon Allah da shi ake burge Allah. San manzon Allah da shi Allah yake afuwa. San manzon Allah da shi Allah yake komai. Ba abin da Allah bai saka a cikin soyayyar manzon Allah ba. Komai Allah ya tattara a ciki. Mu riƙe. Idan ana yabansa mu ji daɗi, mu yabe shi, mu yi mishi salati, mu roƙi Allah ya nuna mana shi, ya bar mu tare da shi, ya tashe mu tare da ƙaunarsa.